نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na uku a karatun littafin Al-Urjuzatul Mi'iyya na Al'allama Ibn Abil Izz Al-Hanafi rahimahullah. A yau mun ini 3 ga watan Ramadan, mun shiga dare na huɗu, hijira tana da shekara 1445, daidai da 13 ga watan uku miladiya 2024. Idan ba a manta ba, za mu tashi ne akan baiti na 25. Ya ce: thumma madat 20 yawman kamila faramatil jinna nujumun ha'ila ثم دعا في أربع الأعوام بالأمر جهرة إلى الإسلام. ما ثم sa'an nan kuma madat 20, shekaru 20, 20 yauman, kwana 20 suka huce wanda suke kamila kammalallu, wato kwana 20 bayan turo Annabi alaihi salatu wassalam, wato bayan Ikra ta sauko mai da kwana 20. A lokacin ne faramatil jinna nujumun ha'ila, sai ya zamanto tauraru sun jehi aljanu, ha'ila wanda suke masu tsoratarwa, wato lamari na an jehi tauraru da bantalma koko da hutar tauraru wanda yake mai tsoratarwa. Wannan abun ya faru ne bayan kwana 20 da ainihin aikin Annabi alaihi salatu wassalam. Na abin da yake nihi da annujum shine ashuhub din, wato hutar da ake jiwar shedanu da ita. A ha'ila kuma daga alhaulu ne, wanda shine alkhawf, lamari mai girma wanda yake tsoratarwa. A nan mana yana ishara ne zuwa ga abin da ya faru ga Annabi alaihi salatu wassalam na bayan an aiko shi. Al'adar aljannu yadda suka saba, suna haura su je sama sauraron maganganu da nemo rahoto da bayanai. To a lokacin da suka je neman bayanai, sai suka ga cewa an tsare sama kuma an jehe su da wannan hutar. Shi ne Allah ya ba da labarin wannan a cikin Alkur'ani, yake cewa: wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. To wanda wannan, kamar yadda malaman sira suka tabbatar, ya faru ne bayan kwana 20 da aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Ibn al-Jauzi a cikin Safwatu Safwa yana cewa malamai masana sira sun gai cewa Ƙuraishawa ma sun shaidi, wato sun ga wannan hutar da aka yi jiwar aljanu da ita bayan kwana 20 daga aikowar Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma akwai hadisai da suka zo a wannan babi, kamar hadisi al-Imamu Ahmad da al-Imamu Tirmidhi daga Abdullahi bin Abbas, wanda Abdullahi bin Abbas yake cewa aljannu sun kasance suna haura su je sama sauraren wahayi da zance da hirarrakin da mala'iku ke yi. Idan suka jiyo kalma guda ta gaskiya, sai su ƙara mata ƙarya tara. A ɗaya daga cikin hadisi, Annabi alaihi salatu wasalam cewa yake in suka jiyo magana ɗaya, za su ƙara mata ƙarya 100 ko kuma 90 ba ɗari ba ɗaya.
Kaga sai ya zamanto abinda suke jiyowa ɗin nan na sama sai ya zamanto gaskiya ce da suka jiyo. To zai zo su gaya ma bokansu ita. Sai suka su gaya ma boka, to da yan wannan maganar da yake gayi guda ɗaya ta gaskiya, sai ya zamanto mutane suna gaskata shi cikin maganganun da yake bayarwa. To lokacin da aka yi kuwa Annabi alaihi salatu wassalam suka je neman labari, sai ya zamanto Allah ya sa tsari da kariya wadda ke hana su isa zuwa gurin da za su jiyo maganganu. To shine sai aka zauna aka yi mitin tsakanin aljanu, aka zauna aka tattauna wai meye dalilin da ya sa abin da aka saba da shi kullum a kwanan nan ya gagara. Iblis sai yake ce musu ba abin da ya faru sai dai cewa akwai wani lamari ne mai girma da ya abku a doron ƙasar nan. Da haka sai aka aika shaidanu su je su yawata a duniya su ji ko kuma su gano menene ya faru. Wanda a wannan lokacin sun isko Annabi alaihi salatu wassalam yana tsaye yana sallah tsakanin duwatsu ko kuma tsakanin waɗansu duwatsu da ke garin Makka. Da suka dawo suka baiwa mai gidansu Iblis labari, ya ce ba ko shakku wannan shine dalilin da yasa aka hana ku sauraron maganganun da kuka saba ji. To wannan mas'alar ita ce malam ya taƙaita ya yi bayaninta a wannan baitin wanda ya ce thumma madat 20 yawman kamila faramatil jinna nujumun ha'ila thumma da'a fi arba'il a'wami. Sannan a cikin shekaru na huɗu, wato a cikin shekara ta huɗu, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kira bil amri da wannan lamarin jaharatan, wato a bayyane, ilal Islami, zuwa ga ainihin musulunci. Nan abin da malai ke so ya yi bayani a nan shine bayanin cewa a shekara ta huɗu aka fara ad-da'watul jahariya. Thumma da'a, sannan ne Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kira zuwa ga mutane fi arba'il a'wami. Nan yana nufin fi sanatin rabi'a, a cikin shekara ta huɗu, saboda shekaru uku na farko ad-da'watu sirriya akai, da'awa ce a ɓoye. To a cikin shekara ta huɗu ya yi kira bil amri jaharatan ilal Islami. Bil amri ɗin ya ɗaukan ma'ana biyu: ya yi kira da lamarin musulunci, ko ya fara kira ne jaharatan bil amri, da umarni da ya hito mai daga Allah, saboda Allah ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, ka bayyanar da abun da aka yi ma umarnin ka bayyanar da shi, ka kawar da kai kawai daga mushrikai. To shi ne ce bil amri jaharatan, a bayyane, ilal Islami, zuwa ga ainihin musulunci. Kenan wannan zai gaya maka cewa, ko zai bayyana maka cewa musulunci da wadda Annabi ya alaihi salatu wassalam tana da marahil ne, matakai ne. Mataki na farko, an mishi wahayi shi kadai, aka ce mai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, aka saukar mai da wannan ayoyi guda biyar. A lokacin ba ma ce mai je ma wani wa'azi ba. Wannan shimfiɗa ce, tanadi ne da kimtsawa na tabbatar da cewa yanzu ka zama annabi. To bayan wannan sai Allah ya saukar da ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. To nan an mishi umarni ya tashi yayi da'awa, amma da'awar ba a bayyana ba, ya rinka bibiyar mutane su a sirrance, ya rinka tallata musu musulunci, suna shiga musulunci a sirrance. Saboda a wannan lokacin da yanayin da ake ciki, a zo kwatsam a ce an bayyana da da'awar da tana faɗa da dukkan addinan da ba musulunci ba a duniya kai tsaye, to lamarin za ya zamanto gagarumin lamari ba ƙarami ba. Duk da an yi da'awar ma a ɓoye a tsawon shekara 3, an samu waɗanda aka samu, wane ya shigo, wane ya imani, an samu adadin waɗansu jama'a, lamarin bai yi sauƙi ba. To ballantana inda tun rana ta farko aka fara cewa fasda bima tu'mar. To sai da kai shekara 3 ana da'awa a sirrance a ɓoye. To daga baya a shekara ta huɗu sai Allah ya saukar da aya ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, ka bayyanar da abin da aka yi ma umarnin ka bayyanar, kuma ka kawar da kanka daga duk wata cutarwa ko kuma wata tsangwama da zaka gani daga kahirai.
To kaga wannan ya nuna mai da'awa cewa ita da'awa ba ɗibar ta gaba guda. Kamar yadda za ga wani so yake a shekarar da ya fara da'awa kowa ya gane sunna, kowa ya zan mumini. To kaga wannan ya saba ma abin da aka saba da shi a da'awar annaba da manzanni. Ɗaiɗaiku ne ake samu a zo a yi wa'azi ɗaya rana a ce mutane sun yi imani, ɗaiɗaiku ne. Amma asuli annabawa gwagwarmaya suke, sai sun yi haƙuri. Daga cikin hikimar mutum yana da'awa yana wa'azi a jima ba a karɓa ba, akwai ƙara maka lada kai ma mai da'awar. Ta yadda idan mutane suka imani a shekara 10 misali, ladar ka za ta yi yawa da ka kira su ne a tsawon shekara ɗaya. Kaga ladar ba ta yawan wanda ya kai shekara 10 yana yi. Sannan kuma Allah yana da hikima wajen mutane su rinka karɓan saƙo sannu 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 sannu, ana ƙara tsangwamar da'awar tana ƙara buɗewa. Dan lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya fara wannan da'awa ta bayyane, to lokacin musulmai sun haɗu da ƙalubale iri-iri, cutarwa da adawa da zagi, wanda ake iya kora a kore shi, wanda ake iya daka a dake shi, wanda ake iya sa a kurkuku ko a ɗaure ko a yi mai azaba, duka an yi. To har ta kai inda magarin Makkan ya kasa zaunuwa. Ɗaiɗaikun mutane ne suka yi imani aka shawa musu lahiya, wanda duka ga an shawa mai lahiya, to ko dai shi karan kanshi babban mutum ne, ko ko yana da 'yan uwan da suke goyon bayan shi, ko ko mutum ne wanda shi da kanshi yana da ƙarfi, an san tunkara shi ba ƙaramin aiki ba ne. Amma duk wanda yake mai rauni ne, ko ko ana ganin misali ba ya da gata a Makka, to sai aka rinka azabtar da su. Kaga misali irin su Bilal, wanda asali shi bawa ne, irin su Alu Yasir da makamantansu daga cikin sahabbai aka yi ta azabtar da su. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya ga abin yayi tsanani, to shine sai ba su damar su yi hijira su bar Makka su koma garin Madina, su koma garin Habasha. To shine mala ya ce wa rabi'un minan nisa wa 12 minar rijali sahbi kullun qad hajar. Nan ci gaba da bayani ne game da cewa bayan lamarin ya cirata ya yi tsanani a Makka, sai Annabi ya umarni da cewa a yi hijira a zo garin Habasha. To ana a dukkan nusakh din wa rabi'un minan nisa'i yake, amma al'aula da cewa aka yi wa arba'un minan nisa. Haka yake a wajen ku? To sun yi wa malam gyara ne, amma a nuskar shi ba haka yake ba. Wa rabi'un minan nisa wa arba'un minan nisa, wa arba'un minan nisa, huɗu daga cikin mata, wasna ashar da kuma 12 minan rijali daga cikin maza, as-sahabi daga cikin sahabbai, kullun waɗannan dukkan su qad hajar, dukkan sun yi hijira ila biladil hubshi fi khamisi am, zuwa garin Habashawa a shekara ta 5. To kaga nan na ɗaya mala ya ba mu adadin mazaje wanda suka yi hijira suka zuwa Habasha, mutum 12 daga cikin maza, cikin mata kuma mata huɗu ne. Kullum qad hajar, kowanne daga cikinsu ya yi hijira. Hijira tana ɗaya daga cikin ababen da suke da muhimmanci a addini. Idan aka ce hijira, asali shi ne ƙaura, ka ƙaura daga wani wuri ka koma wani wuri. Al-intiqalu min baladil kufri ila baladil islam, ka bar garin kahirci ka koma garin musulunci, ko ka bar garin da ake cutar da kai zuwa garin da ba a cutar da kai. To daga cikin dokoki na addinin musulunci, idan mutum ka musulunta kana a wurin da an hana ka kai addini, to wajibi ne, dole ne ka hijira. Wanda yau yana daga cikin matsalolin da ake samu game da waɗansu masu shiga musulunci. Mutum ya musulunta a yankunan da bai iya yin addinin shi, bai iya bayyanarwa, ana cutar da shi, amma son ƙasar shi da garin shi sai ya hana shi yin hijira. Sai a wayi gari bai iya yin ko dai addini yadda ake so, wani ma har ka samu ta yi ma ya koma matsohon kahircin da yake a kai. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da zai hijira ya bar garin Makka, bayan ya hita ya waiwayo kalli garin, yake cewa wannan gari, yana ma garin Makka magana, kamar irin wani uslubi ne na isar da saƙon da ke a ranka.
Yau yake cewa wallahi Allah ya san da cewa wannan gari kai ne mafi soyuwa a guri na, ba dan da aka hudda ni ba da ba zan yi ta ba. To kaga wannan annabi yana son Makka, amma dole ta kama a lokacin ya barta. To haka idan musulmai suna rayuwa a cikin wurin da ana cutar da su, cutar ta yi yawa, babu mahita, to sai ku hijira zuwa lokacin da za ku samu sauƙi. Shi yasa hatta qadiyar Falastin, su al'allama Muhammad Nasiruddin Albani da wasu daga cikin malamai lokacin da suke raye a zamanin su, suna daga cikin shawarwarin da suka ba mutanen Falastin. Suka ce idan abun ya gagara, ya cirata, ba yadda aka iya, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hijira ya bar Makka bayan ita ce a habbul biqai ilaihi. An fahimci wannan? To kaga wannan wanda ɗan ƙasa ma ne, kuma garin da take mai garin da mai kima ne har a musulunci. To ballantana yanzu zaka samu musulmi yana a garin musulman sai ya bar ƙasar musulmai sai ya koma ƙasar kahirai ya zauna. Saboda me? Kawai dan neman kobo da sisi, kawai neman kuɗi kawai. Mutum zai tambaye ka, ya tambaye ka fatawa, ya ce yana rayuwa a ƙasar da bai samun sallar jami'i, ba a jin kiran sallah, kuma ya ce ma yana aiki a ma'aikatar da an haramta yin sallah a ciki. Yanzu duk wannan da ƙarshe me yake so ka ce mai? Ka ce mai yana da uzuri. Wa ya kai ka zauna can asulan? Ba wanda kai ka zauna can. Kamar yanzu zaka samu misali waɗansu musulmai da ke zuwa irin ƙasashen Faransa su zauna a waɗansu yankuna na France, za ga akwai cutarwa, akwai kuntatawa. Waɗansu yankuna na ƙasashen kahiran da sallar jami'i sai mutum ya ce ma marbin shi da ya jami'i tun da ya baro ƙasar nan, marbin shi da ya samu jami'i. Wani ma zai ce maka kamin ya hita zuwa aiki daga inda yake zuwa inda zai je aiki, kamin ya ɗaga daga aiki lokacin sallah bai ba, kamin ya ɗaga daga gida, kamin ya kai gurin aiki kuma lokacin sallah ya kuma a gurin aiki an haramta a yi sallah. Kuma babu inda zai iya raba wanda za a ce masallaci ne. Yau masallatai ma waɗansu garuruwan hayar su ake yi, wurin da ake sallar ma hayar shi ne ake yi, inda ma akwai masallacin kenan. To kaga Annabi alaihi salatu wasalam shi yasa ya haramta musulmi ka je ka zauna tsakanin kahirai. Ya zo a cikin hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, Annabi ya ce ana bari'un min kulli muslimin muqimin baina dhaharanai alkafirin. Ni na barranta daga duk musulmin da ya je ya makalkalar da kanshi ya zauna a cikin kahirai. Wanda asalin wannan hadisi yaƙi ne aka zo aka kai farmaki, sai waɗansu suka ce ai garin da aka kai farmakin nan ashe akwai waɗansu musulmai a ciki, sun ɓuya ne a cikin kahirai, su ba su dinga bayar da addinin su kuma su ba su hijira ba. To amma idan mutum ya je ya zauna garin kahirai domin wata maslaha ta addini, misali ya je ne don ya yi da'awa, ya kira mutane zuwa ga musulunci, kaga wannan alkhairi ne. Ko kuwa wata buƙata ke ga musulmai ta sai sun zo garin kahiran, wanda kuma in ka zo za ka yi addinin ka gwargwadon hali, ba a hana ka bayyanar da addinin ka, za ka tsayar da addinin ka, za ka yi sallar ka, za ka yi azumin ka da sauransu. To wannan in akwai buƙata kuma wanda zai tahiyar ya cika sharuɗa, to ba laifi sai mutum ya shi. Amma irin wannan hali da muke gani a yau, har ka samu khawarijawa na wannan zamani, mutum ya bar ƙasar Saudiya ya koma London ya zauna, ka yana ce mai almuhajir, wai ya yi hijira ne daga ina? Daga Saudiya ya koma London ko ya koma Ingila ya zauna. Wallahu ta'ala almusta'an. To Annabi alaihi salatu wasalam kuma ya gayi cewa hijira ba ta tsinkewa sai tashin kiyama, hukuncin hijirar yana nan. To shi yasa waɗannan sahabbai suka yi hijira ila biladil hubshi fi khamisi am, sun yi hijira a cikin shekara ta 5. Kenan kaga shekara 3 na da'awa a ɓoye, daga shekara ta 4 aka ce a bayyana da da'awar, tsawon shekara 1 aka yi ta samun ababe. Da aka zo a shekara ta 5 sai Annabi ya ba waɗannan sahabbai izini ya ce su yi hijira su zo ƙasar Habasha. Wa fihi adu thumma adu la mala. Wa fihi, a cikin dai wannan shekara ta 5, adu, sahabban nan suka dawo daga Habasha. Saboda labari da ya kai gare su aka ce ai Makka yanzu lamurra sun daidaita, tsananin da akwai da kaza da kaza duka alhamdulillah yanzu. To shine sai suka dawo, suna dabda su kai Makka sai suka ji labarin, ashe labarin nan ba haka ba ne. Da haka waɗansu suka shiga Makka, waɗansu daga nan ma suka koma. Shi yasa ya ce wa fihi adu, a cikin wannan shekara ta 5 ɗin ne suka komo a Makka.
Thumma bayan sun dawo adu, suka sake komawa kuma, la malam, babu zargi akan wannan. Abinda suka yi ba zargi ba ne, sun zo saboda sun yi lamurra sun ɗan daidaita, da suka ba haka ba ne, sannan kuma suka sake komawa. Da haka zaka samu daga cikin sahabbai akwai wanda hijira uku suka yi. Sun yi alhijratul ula ila al-habasha, suka sake alhijratul thaniya ila al-habasha, sannan suka yi hijira kuma zuwa Makka, ai zuwa Madina. Sai zaman da sun yi hijira guda biyu ko kuma guda uku. Thalathatun hum wa thamanuna rajul wa ma'ahum jama'atun hatta kamul wa hunna ashrun wa thamanun thumma qad aslama fi sadisi Hamzatul Asad. Thalathatun hum wa thamanuna rajul, haka yake a wannan nuskar. A wata nuska kuma thalathatun wa hum thamanuna rajul. An fahimci wannan? Wato yana so ya ce a hijiran nan ta biyu adadin maza da suka yi balaguro ha thalathatun wa thamanuna rajulan, mutum mazaje guda 83 suka yi hijira a hijira ɗin ta biyu. Wa ma'ahum jama'atun, tare da su akwai wata jama'a, hatta kamula, har sai da adadin su ya kammala. Wa hunna ashrun wa thamanin, su kuma mata wanda suka yi hijirar adadinsu hijira ta biyu matan su kuma su 18 ne. An fahimci wannan? Kenan adadin waɗanda suka yi hijira daga cikin maza 83, mata kuma 18. Sun maƙad aslama fi sadisi Hamzatul Asad. Sannan Hamza wanda al'asadu ne, shine ake ma kirari da zakin musulunci. To a cikin shekara ta shidda ya musulunta shi ko. Hamza yana daga cikin amamun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wayanda suke wan mahaifi ne ga baban annabi, wan mahaifi ne ga annabi alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin waɗanda lokacin da suka musulunta, musulunci ya samu izza da ɗaukaka sosai, saboda Hamza an san shi zarumi ne, kuma in ya aje magana ta zauna. Da haka sabbai suke cewa sun samu izza a lokacin da mutum biyu suka musulunta, da Hamza da Umar bin Khattab, wanda tazarar da ke tsakanin musuluntar Hamza da kuma musuluntar Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, tazarar ba ta da tsawo, 'yan kwanaki ne kawai tsakaninsu. To kuma ana ce mai al-Asad saboda jinjina. Hadisi sahihi ya zo, annabi alaihi salatu wasalam yake cewa sayyidu shuhada Hamza ibnu Abdul Muttalib, shugaban shahidai gaba ɗaya shine Hamza dan Abdul Muttalib. Da haka wannan babin, wato a waɗannan baitukan guda biyu, malam abu biyu ya tara. Na ɗaya bayanin hijira wadda aka yi ta biyu zuwa garin Habasha, da kuma bayanin musuluntar Hamza ibnu Abdul Muttalib. Taba'an hijira zuwa Habasha, dalilin da yasa aka yi ta, annabi alaihi salatu wassalam kamar yadda yake cewa, ya ce masahabbai ku je Habasha saboda akwai wani shugaba a can wanda ba a zaluntar mutane a gurin shi. Tare da cewa lokacin Najashi ba musulmi ba ne, amma sai dai da yake yana kwatanta yin adalci a tsakanin hukunce-hukunce da kuma zamantakewar mutane, annabi alaihi salatu wassalam sai ya baiwa sahabbai dama kuma ya ba su shawarar cewa su je a ƙasar Habasha, wadda Habasha ita ce Ethiopia a yau, wanda a lokacin kuma ƙasa ce wadda zaka ga kamar har yanzu ma ƙasa ce wadda Kiristanci na da ƙarfi a cikinta sosai. Har a baran nan da bai wuce shekara ɗaya ba in yayi yawa, an yi ta samun matsaloli game da halin da musulmai suka samu a kansu, aka fara ƙona waɗansu masallatayya da rusawa da cutarwa da sauransu. Gari ne wanda yake Kiristanci ya daɗe ciki da daɗe. To sai zamanto amma a lokacin shi Najashi har musulunta ya yi ma daga baya. Ƙissar zuwan sahabbai a garin Habasha da abin da ya faru bayan wannan abu wanda ya shahara a sira. Bayan sahabbai sun tahi, kahiran Makka suka so su yi musu bita da kulli, tunda dai inda 'yan son zaman lahiya ne, da ya kamata a ce wanda ka dame shi a inda kake, ka hana shi addini, da ya hijira da ya kamata ka shawa mai lahiya. Sai suka ga cewa to ai ya kamata ma su tura a dawo musu da su. Shi ne suka zauna suka yi shawara Suka ce mutanen Habasha daga cikin abubuwan da ke birge su, suna da buƙatar hwatu sosai, su kuma mutanen Makka suna da hwatu. Da haka aka kimtsa kyaututtuka na hwatu da sauransu, aka bai wa Amr ibn al-As, ɗaya daga cikin sahabbai wanda a wannan lokacin shi bai ainihin musulunta ba. Aka haɗa shi da wannan kyaututtukar, ya je da su da Abdullahi ibn Abi Rabi'a. Haka waɗansu malaman tarihi ke cewa, waɗansu kuma suna cewa suna ambatan wani mutum na daban. Lokacin da suka zo kame su isa wajen Najashi, duk wanda suke makusantan Najashi aka bibiye su da kyauta. Suka ce musu kuma sun zo da wata buƙata ce da suke so su gabatar a wajen shugaba Najashi. Shi ne akwai waɗansu a yadda suka gayi ta bakinsu, suka ce akwai waɗansu yara su faha'u, akwai waɗansu matasa ne wawaye da suka yi gudu suka shigo nan ƙasar, sun tsine ma addinan iyayensu, sun zagi mutane, sun yi ridda daga addininsu, kuma sun ƙirƙiro wani sabon addini, kuma sun shigo ƙasar nan. Da haka suna so a ba su su wakilan mutanensu ne a Makka, an ce a dawo da su gida. Haka zuwa gabatar da kyauta ga Najashi da sauransu, aka ce to ga buƙatar da ke gare mu. Su waɗancan nake waye da shi daman da an ba su cin hanci. Ana su Amr ibn al-As na bijiro da shawarar, duk gaba ɗaya suka yi ittifaki, suka ce lalle kam ya kamata wanda suka yi wannan abun ya kamata a koma da su gida. Najashi ya ce a ya ce ba zan taɓa bayar da mutanen da suka zaɓi ƙasa ta ta zamanto wurin zama gare su ba, sai na ji ta bakin su. Ka ce aje a zo da su. Aka je aka zo da su. Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce masahabbai, ni zan jagorance ku a jawabi. Aka zo aka ce to me matsalar ku da waɗannan da suka zo neman ku? Ja'far ya ce to asali dai su mutane ne 'yan Makka, mutane wanda suke rayuwa ta jahiliya, mai ƙarfi ya danna mai rauni, suna yanke zumunta, suna ababe na fasikanci, ababe na jahiliya, suna bautar gumaka, suna yanke zumunta da kaza da kaza, duk halin dai garin da ake rayuwa a jiki sai da ya bayani shi. Ya ce ana nan sai Allah ya musu rahama, ya yi ko musu manzon da ya ce a bauta ma Allah shi kadai, kada a yi shirka, sannan a sadar da zumunta, a daina yanke ta, a rinka adalci tsakanin mutane, ko da mutum mai rauni ne kada mai ƙarfi ya ainihin zalunce shi. Yana umarni da yin sadaka, yana umarni da kamun kai da nisantar alfasha da sauransu. Ya ce sai muka yi imani. Ya ce da muka shiga addinin nan, waɗannan mutane suka hama mu zaman lahiya, cutarwa ta sahe daban, ta yamma daban, ta dare daban, abinda aka yi yau na gobe ya ɗara shi. Ya ce muka ga cewa kai ƙasar ka ƙasa ce ta adalci wadda ba a zaluntar mutane. Muka yi hijira muka zo nan, kuma sun biyo mu yanzu suna bita da kulli, so suke su koma da mu. Najashi ya ce to tun da haka aka yi, wallahi ba zan bayar da ku a gare su ba, ku je ku ci gaba da rayuwarku yadda kuka ga dama. Shi kenan aka tashi aka watse daga wannan majalisin. Amr ibn al-As ya ce wallahi ai sai ya hada su da Najashi, sai ya kulla musu bala'in da ya na farko. Ya ce kawai zuwa zan iya ce ma Najashi ai suna zagin Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To kaga wannan salon yana daga cikin salon da makiya da'awa suke yi. Sai a dubi wani mutumin kirki sai a ce ai zagin shi suke yi. Yanzu ba kamar yadda yan gurguzun fiqhun malikiya ke yi, sai su ce salafawa ai zagin fiqhu suke yi, cin mutuncin Maliku suke. Haka ake ta wannan ƙaryar. Yan ɗariƙa su ce a makiya annabi ne, ko salati ba su yi ma annabi. Kaga wannan duk sharri ne ai ko a ce a an samu wani ahlus sunna ma nono ma ya saye ba uwar, ya ce maimakon shayar da ta yi mai. Duk irin waɗannan zuƙa ta mallan zaka ji su. A ce ya sai jaki ya bada wai maimakon goyon da aka yi mai. Duk waɗannan ƙaryakin zaka ji su. To ka san ko wanda Najashi yana addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, aka zo aka ce to waɗannan mutanen kuma zagin Annabi Isa suke, me kake tsammanin zai faru? To shi da kanshi Abdullahi ibn Abi Rabi'a yake ce ma Amr ibn al-As, ya ce gaskiya bai kamata ka kulla musu wannan sharrin ba. Ya ce mutanen nan kar ka manta muna da dangantaka da su. Ya ce kai ka san da wannan. Shi dai buƙatar shi a bado su. Shi da aka dawo ya ce ba Najashi wallahi maganin nan bata kare ba, akwai wani babban lamari. Ya ce mutanen nan sun bar addinin su ba su shiga naka ba, Annabi Isa ma zagi shi suke yi. Shi da sai ya ce aje a kira su kuma. Suka dawo, ya ce mi za ku ce game da Annabi Isa? Ja'far ya ce Allah ya saukar muna da sura wadda muke karantawa wadda take bayanin wane ne Annabi Isa. Shi ne ya karanta mishi suratu Maryam, kissar Annabi Isa alaihi salatu wassalam da duk bayanin da ya zo game da ita.
Lokacin da kamin a ida sai ga Najashi yana hawaye, yana da wani ɗan icce ko asuwaki a hannun shi, ya ce wallahi bayanin da kuka yi Annabi Isa bai huce haka ba, ko da da daidai wannan iccen asuwakin da ke hannuna. A lokacin su waɗancan da aka riga aka ba cin hanci suna ta ajiyar zuciya. Najashi ya kalle sai ce kuma haka lamarin yake, ko kun yi ajiyar zuciya? To wannan yasa Najashi ya karɓi musulunci. Bayan ya karɓi musulunci ya karrama su, ya girmama su, wanda har ya saka haraji kan mutumin da ya taɓa sahabban nan, cewa a bar su rayu cikin izza da ainihin girmamawa. Kuma Najashi ya yi wata magana a lokacin yake cewa yadda Allah bai karɓi cin hanci gare ni ba ya dawo min da mulki na, ni ma ba zan karɓi cin hanci ba in cutar da waɗansu. Shi ne Aisha radiyallahu anha take cewa ko kun san me yake nuhi da wannan magana lokacin take waɗansu tabi'ai magana? Ta ce asali abin da ya faru, Najashi a asalin mulkin Habasha baban shi ne sarki, to shi kadai gare shi ɗa. To sai Habashawan suka zama suka ce to gaskiya tun da dai shi uban Najashi ɗa guda gare shi kuma yana da ɗan uwa ƙane kowa, wanda wannan ƙanin nashi shi kuma 'ya'ya 10 gare shi, to ƙara su karɓe mulkin su baiwa mai zuri'a da yawa saboda ɗan ɗa guda ƙwal. Suka ƙulla makirci suka kashe uban Najashi suka ɗora wancan mulki. To sai zaman to Najashi ya taso a hannun wannan ɗan uwan mahaifin nashi, ya girma, Allah ya bashi wayo da dubara da ilimi da hikima da ƙwarewa da kula da lamurra. To kuma sai suka dawo suka ce mishi kaga wannan yaron in ba kashe shi aka yi ba har yanzu kuma ƙasar nan ba za ta zauna lahiya ba, saboda mun kashe uban shi mun ɗora ka a mulki. To in ko ya girma zai nemi mulkin uban shi, da haka yanzu kawai dole dole a kashe shi a kawar da shi. Ya ce musu in mun yi haka lamarin ya yi muni, a baya kun kashe uba ne, sannan yanzu kuma ku ce in kashe shi saboda mulkin ya ci gaba da dawwama a hannuna da zuri'ata. Ku dai canza shawara. Suka ce to yanzu shawarar da za a yi shi ne ba kashe shi za a yi ba, amma a saida shi a matsayin bawa, daga sarauta zuwa bauta kenan. Suka ɗauke shi tun da sassahe suka je suka wani ɗan kasuwa suka sayar mai da shi, suka ce ga bawa mun sayar maka da dinari dirhami 500. Shi kuma ya sa shi a jirgin ruwa ya ɗaga zai barin yankin da shi. Ana nan sai alamun hadari suka taso, dama ana da buƙatar ruwa. Shi wannan ɗan uwan uban nashi wanda yake sarauta ɗin ya fito cikin ruwa neman ruwa ko albarkarsu ko abin da ya kama da wannan, sai ya zamanto wata tsawa ta buge shi sai ya mutu. To yanzu tun da ya mutu ai dole a naɗa sabon sarki. Shi ne aka rugo majalisa, kwamitin dattijawa ya zauna, waye ya kamata a naɗa? Aka ce to a duba cikin 'ya'yan shi guda 10, dukkan su da aka bincika ba wani wanda ke iya jagoranci, daga sakarkaru sai wawaye sai 'yan tasha sai dolaye ga sunan dai. Suka ce to lamari ya lalace tunda sarki ya mutu kuma babu magaji. Me ya shawara? Aka ce wanda kuka saida da sahen nan shi za a je nema yanzu. Shi da Allah madaukakin sarki yasa aka je aka nemo Najashi aka samo shi, wanda asalin shi sunan Najashi suna ne na mulki, amma shi wannan din wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a zo wurin shi a lokacin, sunan shi Ashamatu, asalin sunan shi kenan. Suka ce a je a nemo Ashama, aka je aka samo shi aka karɓo shi. Da suka amso shi kuma saboda zalunci kwato shi suka yi kuma ba su mai da kuɗin ba. Shi da shi kuma ɗan kasuwan ya biyo sawu ya zo ya ce wallahi ko ku bani kuɗi na ko in kai ku ƙara gaban sarki. Suka ce ka je ka kai ƙara, ko dala ba za a baka ba. Ya zo ya ce mishi ya kai sarki, ya ce ni na sayi bawa kuma an zo an ƙwace bawan nan a hannuna, ni ba ni ga kuɗi na kuma ba ni ga bawa na. Ya ce lalle za a yi ɗaya daga cikin biyu, ko su baka bawan ka ko su baka kuɗi. To kaga ya an ba da bawa ɗin sarki ya zan bawa kina an ta yi da shi. Suka ce to abin da ya sauƙi ne yanzu a bashi kuɗin shi ya sani inda yi. To wannan yasa Najashi, wannan na daga cikin abin da ya ƙarfafa mai gwiwa wajen riƙe ƙasar da adalci, saboda Allah ya dawo mai da mulkin shi, bai ba da cin hanci ba. To akan me shi kuma zai karɓi cin hanci a hannun wani? Shi da abin da yake nuhi. Wanda bayan ya musulunta har ya zamanto da ya rasu, daman sahabbai kamin Najashi ya rasu da suka ga an zo shekara ta 7, shekarar yaƙin Khaibar kenan, Abubuwa sun daidaita, Annabi ya yi hijira ya koma Madina, sahabbai su ma sun yi hijira, daular Annabi alaihi salatu wasalam ta kahu. Sai suka ga cewa sun wadatu daga zama a garin Habasha, da haka sai suka kwashi kayansu suka wuce a garin Madina. To sun tafi, suna kan hanya sai Najashi ya rasu. Sai ya zamanto a waɗanda suka baro babu musulman da za su yi mishi sallah, da haka ya zamanto yana a hannun Kiristoci ne. To sai Annabi alaihi salatu wasalam ya hita da sahabbai, ya zo a musalla ya mishi salatul ghaib, wanda shi kadai ne wanda ta tabbata cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya taɓa mishi salatul ghaib. Salatul ghaib shine idan musulmi ya rasu ba a samu gawar shi ba, ko ya rasu a hannun waɗanda sun ƙi ba da gawar shi, ko hannun waɗanda kahirai ne, to sai a yi mai sallah daga inda ake. To wannan a taƙaice dai shine lamarin ainihin Najashi. Yace thumma qad aslama fi sadisi Hamzatul Asad. Sannan a shekara ta shidda Hamza sai ya musulunta. Wa ba'da tis'in min sini risalati mata Abu Talib zu kafalati. Yace wa ba'da tis'in, bayan shekaru, ba'da tis'in min sini risalati, bayan shekaru 9 da manzancin Annabi alaihi salatu wassalam. Wato a lokacin Annabi ya shekara 49 kenan, shekara 9 bayan annabta kenan. Mata Abu Talib zu kifayati, Abu Talib wanda shine yake ɗauke da kula da Annabi alaihi salatu wassalam sai ya rasu. Wato shine ya reni Annabi bayan kakan shi, kamar yadda bayani ya gabata a baya. To kakan bayan ya rasu, Abu Talib ya karɓo shi. Abu Talib kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya yi shekara 49, a wannan shekarar kuma sai Abu Talib ya rasu. Wa ba'dahu Khadijatun tuwfiyat min ba'di ayyamin thalathatin madat. Wa ba'dahu, bayan shi Abu Talib ya rasu, Khadijatun tuwfiyat, sai Khadija ta rasu, min ba'di ayyamin thalathatin madat, bayan shekaru uku, bayan kwana 3 kai da suka gabata. Wato Abu Talib ya rasu da kwana 3 sai kuma Khadija ma ta rasu. Babu ko shakku duk malaman sira sun yi ittifaki cewa da Abu Talib da Khadija shekara guda suka rasu. Shi yasa ma ake ce wannan shekara amul huzn, shekarar damuwa, saboda an shiga yanayin da manya-manyan masu tallafa wa musulunci sun rasu. To amma abinda malaman sira suke saɓani a kai, da Abu Talib da Khadija wanne ne ya riga rasuwa? To shi Malam Ibn Abil Izz al-Hanafi ya rinjayar da cewa Abu Talib shi ya fara rasuwa, sannan Khadija ta rasu bayan haka da kwana 3. To kun ga Khadija, rawar da ta taka a musulunci, a ce mai taka irin wannan rawar ta rasu kai tsaye bayan shekara 9 ana da'awa, to abin zai ma Annabi tasiri sosai alaihi salatu wassalam. Lura da cewa ta ba shi gudunmuwa ta ɓangaren lisahinta da kwakwalwarta, sannan ta ba da gudunmuwa ta ɓangaren arzikin da ta mallaka. Saboda lokacin da aka samu su takunkumin da na tsawon shekara 3, Khadija ta yi ta zuba dukiyarta a wannan lokacin. Sannan kuma kamar a matsayin waziriya take ga Annabi alaihi salatu wassalam. Me ma'anar waziriya anan? Ba da istilahin da ka sani na yau ba, ba wai minister da irin wannan istilahi na yau ba, a mai karfafar da shi cikin shawarwari da ainihin lamurran da suke gudana. Na ce ba wannan ba da irin wannan yare namu ba, dan ka wani yanki daidai ne ya ce mun ce mace na ya zama minister ko? A ba haka muke nufi ba. Annabi ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, mutane ba za su taɓa rabauta da suka jagorantar da lamurransu a hannun mace ba. An gane wannan? Yawwa. To bayan haka Khadija ta rasu radiyallahu anha, Abu Talib ya rasu. Bambanci daga cikin bambancin da ke tsakanin Khadija da Abu Talib, shi Abu Talib bai musulunta ba, amma ita Khadija ta ainihin musulunta. Balma tana daga cikin al-mubasharat bil janna, al-mubasharat bil janna, wanda aka yi musu albishiri da gidan aljanna tun tana da rai. Wa ba'da 50 wa rub'in aslama jinnu nasibina wa adu fa'lama. Wa ba'da 50, bayan shekara 50, wa rubu'in da rubu'i, wato da wata 3 kenan. Bayan shekaru Annabi alaihi salatu wassalam 50 da wata 3, to a lokacin ne aslama jinnu nasibina, Aljanun garin Nasibin suka musulunta, wa'adu kuma suka koma ila qaumihim munzirina kenan. Sai suka koma mutanensu, suka je suka yi musu wa'azi. Mala ya ce fa'lama, to ka san da wannan. Ibn al-Jawzi cikin Safwatu Safwa yana cewa Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da ya shekara 50 da wata 3, aljanun Nasibina sun zo suka musulunta, wanda wannan abu ne shahararre a cikin littafan sira, su al-Iraqi da makamantansu duk sun gai wannan. Abin da ya faru shine aljannun Nasibina ɗin nan gari ne da yake tsakanin asali Turkiya da Suriya. Annabi alaihi salatu wasalam ya je Ta'if, da ya ga Makka da'awar lamarin ya zama abin da ya zama, sai ya ce bari ya bar Makka ya tunkari Ta'if. Da ya zo Ta'if sai ya zamanto haukarsu da wautarsu ta yi ta mutanen Makka. Sun da su cewa suka yi kawai a tattara yara da wawayen gari da marasa hankalin gari, kawai a ba su duwatsu kawai su kori Annabi alaihi salatu wassalam. To Annabi alaihi salatu wassalam ya je ya dawo, bai samu ba yadda yake so. To shine ya zo Nasibin yana sallah, sai aljanun nan suka tsaya suka saurari karatun da Annabi yake alaihi salatu wassalam. Ya kwana a wuri da ake ce ma Wadin Nakhla, yana karanta ayoyi, aljannu suka zauna suka tsaya suka saurara. Bayan haka su suna jin karatu kai tsaye suka yi imani, kuma suka koma garin suka zama masu da'awa. Su ne Allah ya ba da labari sai ce wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Allah ya ce ka tuna lokacin da waɗannan aljannu, wata tawaga ta aljannu suka zo suka saurari karatunka. Lokacin da suka halarto ana ta yi cikin rashin tsari, ana kwaranniya, suna isowa suka ji Qur'ani suka ce ansitu, ku saurara. Falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Lokacin da Annabi ya gama karatu alaihi salatu wassalam, suka koma suka je suka yi mutanen su wazi, suka ce ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Mu mun ji wani karatu na wani Qur'anin da aka saukar, littafin da aka saukar baya Annabi Musa. Ya bi ila alhaq, yana shiryarwa zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, kuma yana kiran mutane zuwa ga hanyar take madaidaiciya. Suka ce ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi, ya ku mutanen mu ku karɓi mai kiran Allah da ya zo muku, ku amsi kiran shi, har zuwa ƙarshen ayoyin kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayani. To waɗannan aljanun labarin su shi ne kake jin malaman tarihi suke ce ma labarin aljannun Nasibina. ثم على سودة أمضى عقده في رمضان ثم كان بعده عقد ابنة الصديق في شوال. ثم sannan baya haka, wato bayan bayanin da ya gabata na rasuwar Khadija da Abu Talib, thumma ala Saudata amda aqdahu, sannan bayan wannan akan Sauda Annabi alaihi salatu wassalam amda aqdahu, sai ya zartar da daurin auren shi, wato sai ya daura aure ga ainihin Sauda fi Ramadana. Wannan ya faru ne a cikin watan Ramadan. Labarin Sauda, asali Sauda tana daga cikin mata muminai, har mata yi hijira tare da mijinta suka je Habasha, wanda daga baya suka dawo. Mijinta ana ce mishi As-Sakran ibn Amr, irin sunayen mutanen jahiliya ne, karka je ka sama ɗanka sunan ka ce sunan sahabi ne. Kun san akwai sahabbai da yawa wanda suke da sunayen da ba su da kyau, wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya ta canza ma waɗansu sunaye, musamman lokacin da aka zo Madina. Mutane da yawa, in ka karanta Al-Adabul Mufrad na Imam Bukhari, za ga adadi mai yawa na sahabban da Annabi alaihi salatu wasalam ya ta canza musu sunaye. Da aka Sauda ta rayu da mijinta Sakran ibn Amr, hamma sun aihu da shi. To daga baya baya an dawo daga Habasha, sai ya zamanto mijin ya rasu, to tana cikin zawarci. To daga cikin hikima, mace ce tana cikin da'awa tare da ku, to kuma sai mijinta ya rasu. To yanzu aulan nasi biha, wanda suka yi cancanta su aure ta, to ɗaya daga cikin masu tahiyar, saboda galibi mace almaratu ala dini khaliliha, ba galibi mace kan addinin mijinta take. Idan aka bar ta a hannun wani kahiri ya zo ya aure ta, zai iya shanye ta. In ma a cikin musulunci ne aka bar ta hannun dan bid'a, zai iya shanye ta ta koma bid'a. To da haka Sai Khawla bintu Hakim, matar Uthman ibn Maz'un, sai ta zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam ta kamai shawara. Ta ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, a yanayin da kake ciki yanzu, Khadija ta rasu, Abu Talib ma ya rasu, sannan ga 'ya'ya an baro maka, bai kamata a ce ka zauna haka ba. Ya kamata a ce an samu wata wadda za ta zauna cikin iyali, wadda za ta rinka ɗaukar ko ta rinka kwatanta dai matsayin Khadija. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ce, to wa kike ganin ta dace, bazaura ko budurwa? Shine sai ta ba da shawarar mutum biyu, wanda kuma dukkan su Annabi ya aure su alaihi salatu wasalam. Ta ba da shawara kan Sauda, saboda me? Sauda kaga ita ma ta taɓa aure kuma tana da 'ya'ya. Idan mace na da 'ya'ya kuma ta zo ta auri mijin da ke da 'ya'ya, to kaga yadda ba ta son 'ya'yanta su cutu, ba za ta cutar da naka ba. Wannan yana daga cikin hikimar da aka ta je ta ga Sauda, ta yi mata bayanin cewa ga tunanin da suka yi, kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana son ya ainihin aure ta. Ta amince, aka yi auren, kuma ta huce a ɓangaren su wannan Abubakar game da auren Aisha, tunda Aisha ita ce mata ta uku ga Annabi alaihi salatu wassalam ta ɓangaren aure. To shikenan, sai da aka zo gidansu Aisha, aka zo wajen mahaifiyarta, ta ce har Abubakar ya zo, saboda kun san a lokacin maza ba su lalace ba, maza ne ke yanke abin da ke gudana a gida. Yawa, ka zo neman aure, kana zuwa neman aure aka ce ma hajiya ce ta gama komai, ka zo nema ta ce mun baka sadaki baka za ka biya. Ina ba suka kai ba sai Alhaji ya zo ba, kai kawai shikenan, abin da muka tsaye duk ta zauna. To akwai alamar tambaya akan irin waɗannan gidajen. Gida ya kamata a ce yana da namiji, saboda bayan kayi aure watakila waɗansu abubuwa za su iya tasowa wanda in babu uba tsayayye a cikin gida za ka wahala. Tunda su mata ala mizajihinna, kawai wani lokaci abun yadda ta kama musu ne suke yi. Tunda wani lokaci za ga akwai uwayen da rigima ta faru, 'yar ta zo gida, ita kawai abin da take kallo wannan 'ya ta ce, ciwon 'ya mace kuma na 'ya mace ne. Dama suna da wannan ka'ida da haka in baka yi ko sauraron ka ma ba za a yi ba. To da haka da aka ce sai Abubakar ya zo, Abubakar ya zo, aka zo da ya ce to, ya ce asali akwai wanda ya yi maganar auren Aisha, da haka ba zai iya tada alƙawarin shi ba, amma zai je ya bincika a ina maganar ta kwana. Abubakar ya zo ya zauna da su, to kuya ne ya maganar ku da kuka aje da Aisha, ko ya batun da kuka yi kan Aisha? Suka ce to wallahi yan nan taka dai da kai da ita kaga addinin da kuka shiga. Eh to su kuma ga kan nasu addinin da suke. Abubakar ya ce to shikenan, dama abun ne ma ya samu. Shikenan sai ya baiwa Annabi alaihi salatu wassalam ita, sai zaman to mata ta uku ga Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa malai ce thumma ala Saudata amda aqdahu fi Ramadana. Sannan Annabi ya zartar da ɗaurin aure akan Sauda a cikin watan Ramadana. Thumma kana ba'dahu, sannan bayan wannan sai ya kasance aqdu ibnati Siddiq fi Shawwal. A cikin watan Shawwal sai aka yi auren Aisha. Ɗaura auren ba tarewar ba, an fara ɗaura auren, daga baya aka ainihin aka tare. To kuma daga cikin wanda zai birge ka in ka zo kana karanta rayuwar Sauda da Aisha a zamantakewar aure, za ga ababen birgewa. Su da Aisha sun fahimci juna, akwai jituwa tsakaninsu sosan gaske. Da yake daga cikin bambancin tunanin mata sahabbai da matan wannan zamanin, ko in ce da da yawa daga cikin mata na wannan zamanin, shi ne su yadda suka ɗauki kishi ba haka matan wannan zamanin ke ɗaukar shi ba. Su abin da suka ɗauka kishi, asali mu da ke muna da miji guda, to bari yi ƙoƙari in yi ki samun matsayi a gurin miji, amma ba zarar na ƙulla miki makirci ba, ko in na ga alherin ki ma in danne. Da za ka ba kanka wani ɗan gajeren aiki, ka je ka ɗauki dukkan mata Annabi alaihi salatu wasalam da ya aura, dukansu wanda ya rayu da su, kowace ka karanta tarjamarta, tunda a cikin tarjama an yi samun waɗannan ababe, to za ka rinka ganin maganganun da suke yi kan juna. Ka ji maganar Zainab kan Aisha, ko maganar Aisha kan Sauda, ko maganar Aisha kan Juwairiya, ko maganar Juwairiya kan Aisha. To waɗannan ababe in ka tattaro su, za ka iya muhabara a kansu mai taken zamantakewar kishi tsakanin mata Annabi alaihi salatu wasalam.
Daga cikin waɗannan ababen zaka shi hadisi ne a Muslim, Aisha take cewa babu mace a duniya wadda take gurin ɗaukar irin salanta kamar Sauda. Kai, a wannan zamanin namu mata nawa za su iya wannan kan kishiyoyi su? Ba za mu ce babu mala, amma dai da wuya. Da kamar wuya suka ce gurguwa da aure nesa. Aisha take cewa babu mace da take so ta ga ta kasance kan irin tsarinta da irin rayuwarta da irin salanta kamar Sauda. Sannan ka ɗauki Zainab bintu Jahash radiyallahu anha, lokacin da aka yi ma Aisha ƙazahi, su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul alladhi tawalla kibarahu, wanda ya ɗauki zunubi da girman wannan lamarin na yaɗa cewa Aisha ta aikata alfasha da sauransu. A lokacin da aka zo matsalar ta yi zahi, kusan wata ɗaya wahayi bai sauko ba. Ita kuma Aisha bayan ta dawo, tunda a cikin asali a cikin balaguro ne, an dawo daga balaguron ta kwanta ma ba ta ba ta san me ke faruwa ba. Sai ran nan ta hita za ta je biyan buƙata, irin yadda mata ke hita da dare su zo wurin biyan bukatarsu, suna tahe tare da wata a bakin da ta ji labarin. To almuhim, lokacin da ake taima Aisha kazahi kan wannan, idan yanzu ne aka ce ga mace tana da kishiya, kishiyarta ana tugumarta cewa ta aikata alfasha, sai aka zo tambayar ta, mi zaki ce, mi kake tsammani? Ko bata gaskata ba sai ta saka shubuha. Amma da aka zo aka tambayi Zainab game da Aisha, ta ce wallahi ba abin da na sani game da Aisha sai alkhairi, kuma ni ba na tugumar Aisha da wannan kazamtar, kuma hankali na bai karɓan a ce Aisha ta yi wannan kazamtar. To amma kusan abin mamaki, yar uwarta Hamna ita ta faɗa cikin komar shaidan, ita ke taya yar uwarta kishi, ta rinka sukar Aisha har ta zamanto tana cikin wanda suka samu matsala a wannan matsala din. Aisha take cewa amma ita Zainab ɗin wadda suke kishin da ita, ta ce imaninta da jin tsoron Allahnta ya tsare ta daga afka wannan bala'i. To amma da haka mata ke rayuwa a cikin gidajen mazajensu, da za ka ce wannan alkhairi ne mai ɗimbin yawa, da za ka ce wannan alkhairi ne mai ɗimbin yawa. Shi yasa Sauda da tahiya ta yi tahiya da ta ga ta tsuwa ta manyanta, tana tsoron kada Annabi ya rabu da ita alaihi salatu wasalam, sai ta ce to ita alfarmar da take so a lahira ma da taso cikin mata Annabi alaihi salatu wasalam. Da haka dalilin wannan ma ranarta ta ɗauke kwanan gaba ɗaya kacokanta ba Aisha, ita ta dai zauna cikin mata Annabi alaihi salatu wasalam, amma a daina raba mata kwana. To yanzu mi kake tsammani game da kishiya ta ɗauki kwananta ta ba kishiya? Ai wata wallahi sai dai armanta ya mutu. Kamar misali da za a samu ta ga mijinta ya fara karkata ga guda, tana ganin cewa in ta ba da kwanan za su ta ce a sai dai kowa ya rasa, sai dai ita ta bar gidan ya ta bayar da kwananta. Amma saboda ba ta yi wannan tunanin ba, ta ɗauki kwananta ta baiwa Aisha. Shi yasa Aisha ko da yaushe takan yabi Sauda da ainihin alkhairi. Da ta zo rasuwa ma Aisha ta bar ma wasiyar gidanta saboda kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninta da ainihin Aisha radiyallahu anha. To bayan wannan, amma game da Aisha, ita Aisha kan ba buƙatar dogon bayani a kanta. Aisha sananna ce ta kowane ɓangare ka ɗauka, ta ɓangaren dangantakarta ya ce ga Abubakar, mahaifanta duka biyu musulmai ne, bal cewa ta yi ma bata hankalci iyayenta guda biyu face a musulmai ta isko su. Da haka wannan ta ɓangaren daraja 'yan gidan Abubakar ne. Sannan ta ɓangaren miji kuma to ƙarshe kenan, mata ce ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bal Annabi bai taɓa auren budurwa ba cikin matan da ya auren banda Aisha radiyallahu anha, kuma ta kasance ita ce mafi soyuwar matan shi a wurin shi. Sannan kuma babu matar da Annabi yana ɗakinta alaihi salatu wassalam yana kwance tare da ita a cikin malullubi guda wahayi ya zo mishi banda Aisha. Da haka yana ji da Aisha sosai. Sannan kuma Allah ya saukar da ayoyi cikin Alkur'ani wanda ya barrantar da Aisha, wato ya kuɓutar da Aisha daga abin da minahikai suka tugume ta. Shi yasa malamai suke cewa tugumar Aisha da zina ya sha bamban da tugumar kowace mata.
Ita kana tuhumar ta da wannan ridda ne za ka yi. Saɓanin sauran ragowar mata a yau, in ka tuhum mace da zina, ƙololuwar abin da za a yi ma shine maka bulala 80. Amma ita Aisha, mutum ka tuhume ta, to tuhumar ta ridda ce. Sannan kuma a tarihin musulunci ba a yi mace mai karatu da fiƙo irin Aisha ba, saboda ilimin Aisha ma abun han mamaki, har suka bai mamakin ta suke. Har a likitanci Aisha tana magana. Har wani tabi ya tambaye ta, ya ce wai a ɓangaren karatu dai, hadisi, fiqh, tafsiri, wannan duk mun fahimta, a gidanki wahayin ma yana sauka. To amma shi kuma ilimin likitanci wa? Ta ce ta kasance a cikin rayuwarta duk in ta ji cewa wane bai da lahiya, in aka zo in likitocin wannan za na ce a haɗa mai kaza da kaza, to tana riƙewa. Kuma mutane na zuwa daga yankuna daban-daban su yi hijira. To lokaci mutum ya hijira ya zo Madina, sai zaman to baya da lahiya, ana yawan ta'amuli da harkar magunguna. Wannan ya waye mata kai harkar magunguna, har ya zaman to har a ciki ma tana fatawa a haɗa ma wani kaza da kaza saboda maganin kaza. Sannan hatta a ayyamul arab, sanin tarihin Larabawa da ash'arul arab, wannan duya daga cikin ababen da Aisha ta yi abin nan fice da su sosan gaske. Balma wani lokaci idan jayayya ta yi jayayya tsakanin manyan sahabbai, in suna so a warware rikicin, cewa suke a zo gurin Aisha radiyallahu anha. Sannan kuma da Allah ya tashi ƙara mata daraja da karama, radda annabi ya rasu alaihi salatu wassalam, sai ya rasu a ranar girkinta, a ɗakinta, kuma a rungume cikin hannayenta. Kuma da aka binne shi, kuma aka binne shi a ɗakinta. Saboda ka'ida kamar yadda annabi yake gani alaihi salatu wassalam, duk annabi in ya zo rasuwa, inda Allah yake son a binne shi, to a nan yake rasuwa. Daga sai ya zamanto Aisha radiyallahu anha ta rasu, annabi ya rasu alaihi salatu wassalam a ainihin ɗakinta. To bayan wannan sai malai ce wa ba'da 50 wa amin tali usri bihi was salawatu furidat khamsan bi 50 kama qad hufizat. Saboda kurewar lokaci ne kamata mu kwana, wannan sai zamanto matashiyar darasinmu na gobe insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.